Roƙonka ƙaro salati Allah na, gun manzon Allah Mahmudu sirrin ruhi na, mai ceto gobe mai mai da ɗan wuta aljanna. Amintacce begen ka shine aiki na, Aminatu ummun ka ta faɗa a bayaninta. Ta ce ran da ya zo shafa'u ta rasa aikinta, ma'ana unguwar ma mai yanke cibi ko beli. Wannan rana sai ta gan shi na haina kyalli, tare da shayin sa cibin sai yanke na kyalli. Ta ji ana ta faɗa ku karɓe shi sun ma'alai salli. Umar gunkin Ka'aba Abdul Madallab na gunsa, shi ne ya saura ragowar gaba ɗaya an rusa. Yana faɗa ba, yana ta faɗa, ka je an haifa ma jika da babu misalinsa. Da ya zo gun Aminatu Hubal, barkaci Hubal. Hubal ɗin nan fa gunki ne, amma ka sani shi ne shugaban gumaka na aljanna. Lokacin da annabi ya zo wa kulja alhaƙu wa zahaqal batila babu shi, saboda shi ne kaɗai ran da annabi zai zo aka ruguza waɗancan shi ya saura. Da ya zo sai yake cewa Abdulmuɗallabi, je ka gwarzo a ƙasa gwarzo a sama ya sauka, sadaukin da duniya take jira ya sauka, wanda zai shirya mutum da aljan ya sauka. Je an haifi namiji, tun da duniya ta faru ake haifan mata, yau aka haifi namiji wanda zai ci gabar ya ci kudu, ya ci yamma ya ci arewa, shi zai karya katangun Kisra. Da Allah ku shi. Rikita lissafi dan abu kullum da Allah ya kulla an rasa mai warwarewa. Ba baka ce babu ba, babun ta ce babu. Da ya zo gun Aminatu domin ya ɗauki muradinsa, sai ya gayinta nan a waje ya yi tambaya ya ji kansa. Ta ce masa ni ma kai ban gan shi. La ilaha illallah. Ka ji sayyida Amina ita mata ta ce tun da ibuto ba ta gan shi ba. Sai ya cire takwabi manufarsa kan da tamar wasa, ma'ana wasan jika da kaka. Ta ce kai nutsu, ni ce sayyida Aminatu, ba mai riskata, ni na fara sanin cewa annabi ne, ni na fara sanin cewa zaɓaɓɓe ne, na fi kowa sanin wannan na cikin nawa Allah ya fi son sa. Amma je ga ƙofa nan, je man gidan ga ɗauko shi. Da ya zo bakin ƙofar ƙyauren ya ga an canza shi, an sa wani mai girma ga jauhari an fente shi. Yana gama dokawa tsawa ta dirga a kunnensa, aka ce mai waye, wane ne? Ya jira kadda ya sa wasa. Sa'in manzanni lokacin suke ta ziyararsa, sannan sauran kaunu nan ma ana ta bishararsa. Ka san shi saman aka cicciko ta zo fuskarsa ta ɗau madadi. Shi yasa Allah ya ce to ke sama tun da baki nutsu ba bari ki zo ki wuce. Har yanzu ba saman nan ba ta zata Annabi Muhammad ya dawo daga mi'raji ba. Da ta san ya dawo wallahi da tuni ta biyo shi, wallahi da tuni ta rikito. Da sama ta san annabi ya sauko, wallahi da tuni ta rikito. Sauran kaunu nan ma ana ta bishararsa, ma'aiki na tsakiya a hasken isa a mukamansa. Dukkan manzanni suna kewaya shi suna sansa, suna yi masa tasbihi da kamun kafa da mukaminsa. Allahu ya yarda da su domin isarsa da kimarsa. Manzan Allah. Mazaje aka haifa duk shekarar ta dalilinka, saboda shaja'arka da ƙarfin isarka da mulkinka. Tun haka ta faru ‘yan ƙauyuka suka zo ɗauka, suna bi gida-gida matan gado sun hau jaka. Ya Rasulallahi.
Ya zo a maraya ne mahaifinsa Allah ya karɓa. Na daga al'ada da Larabawa ba su daina ba. Matan ƙauyensu da an haihu za su taho karɓa. Ma'ana don shayarwa a biya su bai zama aibu ba. Manzon Allah. Halimatu Sadiya sannan ki babba yar babba. Halimatu ta yi nema amma ina ba ta samu ba. Da ta zo gun Aminatu ma'aiki shi ba a ɗauka ba. Da ta zo gun Aminatu ma'aiki shi ba a ɗauka ba. Sai ta ce wa Aminatu daure ki ban ban samu ba. Dan Allah daure ki ban ban samu ba. Dan Allah daure ki ban ban samu ba. Dan Allah daure ki ban ban samu ba. Amina ta yarda ta ce sai dai maraya ne gashi. Mahaifinsa ya rasu a hakan kina iya ɗaukar shi. Ni mata kalle shi ta ji dai a ranta tana san shi. Ta ce mata dakanta mutum can in je shawartar shi. Halima cikin sauri gun mai gidanta ta iske shi. Ta ce mai an samu. An samu, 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 an samu. Ta ce mai an samu sai dai maraya ne gashi. Ya ce mata Halimatu a hakan muna iya ɗaukar shi. Halimatu a hakan muna iya ɗaukar shi. Muna halin babu gani na Halima mu ƙyale shi. Ta ce kai fa baka gan shi ba, kana waje fa kai fa kana nesa da shi, kai fa kana waje, ni kuma na gan shi, na gan shi, na gan shi. Kai malam ko ka yadda ko baka yadda ba, ka ban ni in ɗauko shi. Ya ce mata ba komai, Allah ya ba da abun bashi. Allah ya ba mu abun bashi. Tana jin amsar nan ta koma gidansu ta ɗauko shi. Kafin ai nisa suka fara shan mamakin shi. Nonon Halima da ya kanjame a cikin rama. Kai jakar da ta ɗauko su ta kanjame ta sha rama. Da ɗaukar Muhammadu ta kantame ta ingarma. Kun gansa akan hanya du za su koma ƙauyensu. Masu shayarwa duk sun taho da bukatarsu. Halima da jakarta ta wuce gaban la ilaha illallah. Halima da jakarta ta wuce gaban su ta kere su. Sai suka hau hujubi ganin da a baya ake bar su. Kyauta daga kyauta mai baiwa mai godewa. Talauci ya yanke a gare su sun gama hutawa. Allah ya ba su rijiyar da ba ta ɗaukewa. Allah ya ba su hasken da ba a toshewa. Allah ya ba su arzikin da ba a karyawa. Allah ya ba su sirrin da ba a kwacewa. Allah ya ba su hasken da ba a toshewa. Allah ya ba su arzikin da ba a karyawa. Allah ya ba su rijiyar da ba a yashewa. Jakar da ta ɗauko su da bakin ta an ta dacewa. Dama an gane an san da wanda muke ɗauke. Ina ma an gane an san da wanda ji jaka. Ina ma an gane an san da wanda nake ɗauke. Karimin makarraman almusdafa ƙarshen aike. Shi zai yaƙe su, shi za ya bi su ya tattake. Annabi Muhammadu bayan ka ba wani ɗan aike. Har suka je su gida jaka tana taimo gunshi. Halima awakanta da zuwanta sai ta ga sun ƙoshi. Kai! Har suka je su gida jakar tana tebo gunshi.
Tana ta bisharar shi, kun tsallake alhairi domin ku da sarwancin shi, kun tsallake alhairi domin saboda maraicin shi, ku taho ku ziyarce shi. Jaka, jakar Halimatu Sadiya, ka san ana tafiyar da jakar ta taho, sai bishiyoyi su cicciro su haɗa ganye su yi wa Annabi Muhammadu ido mai warwarewa. Ma baka ce babu ba, babun ta ce babu.